ممن كان قبلكم في هلة له يقتال فيها، فأمر الله الأرض فأخذت فهو يتجلجل فيها إلى يوم القيامة. وقال محمد بن الحسن بن علي: ما دخل قلب امرئ شيء من الكبر قط إلا نقص من عقله بقدر ما دخل ذلك، قل أو كثر. ويقال: الشر باب ومفتاحه الكبر. ‘Yan uwa, khutbar mu ta yau ta fara da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da salati ga fiyayyen halitta, manzon tsira, annabin rahama, aminci Allah ya kara tabbata a gare shi. Khutbar mu ta yau tana jawo hankalinmu ne akan wani laifi mai girma, wata cuta babba, wani sharri da ke yaɗuwa cikin al'umma, wani zunubi wanda yana daga cikin kaba'ir zunub, manya-manyan laifuka. Laifi ne da al'umma sukan gane shi ba bakin komai ba, kasantuwar ya zama ruwan dare a cikin al'umma, sai wanda Allah ya ketar, sai wanda Allah ya tsare. Ba wani matsala ba ne, ba wani laifi ba ne face laifi na girman kai, laifi na takama da ji da isa, wanda laifi girman kai ya isa ya zamanto laifi. Kasantuwar cewa baki ɗaya duniya ba a fara saɓan Allah ba sai da shi. Ba a fara saɓan Allah da kowane irin zunubi ba sai da girman kai, da girman kai aka fara saɓan Allah. Allah ya ce: "Wa iz qulna lil mala'ikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa aba wastakbara wa kana minal kafirin." Allah ya ce lokacin, kamar yadda yake sananne, bayan Allah ya shelanta wa mala'iku cewa zai sanya khalifa a ban ƙasa, ya halicci annabi Adam, ya busa masa rai, ya sanar da shi sunayen waɗansu abubuwan da bai sanar da mala'iku ba. Ya ce ma mala'iku kuma, in kun sani ku bani labari, ku faɗa min meye su. Da kansu suka ce, Allah subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana. Allah, ba mu sani ba sai abin da ka sanar. Allah ya ce ma Adam, gaya musu, sanar da su. Adam ya sanar da su. Allah ya ce mala'iku, to ku faɗi ku yi sujjada ku gaishe shi. Allah ya ce baki ɗayan mala'iku sai suka faɗi suka yi sujjada bisa umarnin Allah ɗin. Allah ya ce illa iblisa ba. Shedan ne yaki wastakbara, ce sai ya girman kai. Asalin wannan girman kan da shedan ya fara shine laifi da aka fara yi a ban ƙasa. Kafin haka ba san sabon Allah ba. Da haka aka fara, ya za ya zama to girman kai ya isa ya zama to babban zunubi. Musamman aka ce kuma al'umma na cikin halin kakani kayi, musamman saboda shedan ya nemi a jinkirta masa ka a anci rayuwarsa zuwa lokacin tashin alkiyama. Allah ya ce je ka, an saurara ma zuwa lokaci sananne. Ya ce kuma Allah, na yi alkawari ni kuma duk zuri'ar da za ka ba Adam sai na halakar da su. Sai ya zama to gami da haka shedan babu wata faka ko wata hanyar barna da bai sani ba inda zai kai bawa mahallaka, kawai sai wanda Allah ya tsare. Al-ma'sum man asamahu Allah. Katangagge tsararre shine wanda Allah ya tsare. Amma shedan ya san hanyoyin halakar da mutane mabambanta. Amma duk da haka aka ce inda akwai wani ɓangare da za a ce mutum ya yi takassusi ko ya specialize a kai, za a ce to shedan ya yi takassusi, ya keɓanta inda ya fi ƙwarewa ce wajen girman kan. Kaga ashe mai sauƙi ne ya biyo da sanya girman kai a cikin al'umma, ya ga ya biyar da al'umma da wannan girman kan don ya halakar da su, kamar yadda shi ma ta wannan sila ce ya halaka. Shi yasa lallai yan uwa, ya ishi girman kai ya zama to babban zunubi, kasancewa cewa da shi aka fara saban Allah a ban ƙasa. Sannan ya isa girman kai ya zama to babban zunubi cewa duk wani rikanke kangararren mutumin da ya shahara da laifi, to girman kai. Da Allah yake ba mu labari a suratul Ankabut, sai Allah ya yi lissafo mana wasu manya-manyan mutane. Allah ya ce wa Qaruna, Allah ya ce da Qaruna, mun san Qaruna. Allah ya ce wa Fir'aun, da Fir'auna, Allah ya ce wa Hamana, da Hamana, waɗannan guda uku. Sai Allah ya ce laqad ja'ahum Musa bil bayyinati. Dukkanin su Annabi Musa ya zo musu da hujjoji mabayyana, amma fastakbaru fil ardi. Allah ya ce sai suka girman kai. Mana me ya halakar da Qaruna tun farko asali? Girman kai. Me ya halakar da Fir'auna? Girman kai. Me ya halakar da Hamana? Girman kai. Sai sa Allah ya ce kuma wa ma kanu sabiqina, ba kuma ba su iya tsere mana ba. Mana sanda muka tashi kama su, mun kama su. Ba wanda ya iya tserewa, ba wanda ya sha, ba wanda ya kuɓuta. To sai zama to ashe manyan lalatattu abin da ya halakar da su girman kai. Kamar yadda Yahudu da Nasara ba wani abu ya hana su su yi imani da manzon Allah ba sai girman kai. Saboda sun sani Allah madaukakin sarki ya ce allazina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Allah ya ce waɗanda muka ba su littafi sun san manzon Allah Su na cikin cikunan su haka suka san shi. Saboda me? Saboda in dai littattafan su suke bi, a cikin littattafan su akwai albishir da manzon Allah zai zo. Shi yasa ɗaya daga cikin Yahudawa, Abdullahi bin Salami, malaman tarihi suke bayani cewa sanda ya zo ya musulunta, ya ce wallahi da nake karanta da na ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi kai, ya ce sai na gane shi fiye da yadda na ga na san ɗan da na haifa na cikin ciki na. Ya ce na fi gane Annabi fiye da ɗana. Ya ce saboda Annabi Allah ya bada labari shi, yadda Allah ya bada labari shi haka na gan shi. Ya ce ɗana, ma'ana ba yana tuhumar matarsa ba ne, amma yana nuna cewa wannan wanda Allah ya bada, ya ce saboda manzo Allah labarin Allah ne, ɗan da ya haifa kuma labarin matarsa ce, ita ce ce ɗanka ne, bayan zahirin yaƙini cewa ɗan shi ne ko ba nashin ba. Ma'ana sai ya ce yadda ya san Annabi ya fi fiye da yadda ya san ɗan da ya haifa da cikinsa. Shi yasa Allah ya ce ya ardunahu kama ya arduna abna'ahum, sun san Annabi kamar yadda suka san ƴaƴayensu. To amma me yasa Yahudawa suka ƙi imani da Annabi? Me yasa Nasara suka ƙi imani da Annabi? Girman kai. Ga wannan ke nuna ashe girman kai ita ce tushe na farko ko matakala na farko da duk wanda ya hau in bai ci sa'a ba zai zame, zai zama to hanyar taɓewarsa da asara. Shi yasa ai Allah ya faɗa a shedan can da ya bayani wasu takbar, sai Allah ya ce wa kana min kafir, sai zama to ya zama cikin kafirai. Me ya dashi ya faɗa ga kafircin? Girman kai. Haka kuma idan muna bibiya, hatta munafukai da suka rayu tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, da suka bayyana da musulunci a fili amma a ɓoye suka ɓoye, ba wani abu ya sa haka ba face girman kai. Abdullahi bin Ubay bin Salul da shi da sauran waɗanda suke tattare da shi munafukai sun san Annabi sallallahu alaihi wasallam gaskiya ne, sun san abin da ya zo da shi gaskiya ne, har suke nunawa a fili su ma na ƙwarai ne, tare da abin da suka ɓoye a zuciyarsu ba na ƙwarai ba ne. Saboda me? Saboda girman kai. Shi yasa suke cewa la in raja'ana ila al-madinati la yukhrijanna al-a'zu min al-azal. In mun koma gari sai maɗaukaka sun fitar da wanda suke makaskanta, sai 'yan gari sun fitar da baƙi, sai masu daraja sun fitar da makaskanta. Shi yasa da wannan sai nuna mana ashe duk abin da ke kai mutane ga mahallaka shine girman kai. Don haka ne me ake ce ba girman kai? Menene girman kai? Aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam da kanshi ya yi bayani ko me ake ce ba girman kai a hadisin Abdullahi dan Mas'ud, hadisin da Imam Muslim ya fitar a sahihin littafin sa. Annabi ya ce lallai duk mutumin da ya zamanto a cikin zuciyarsa akwai kwatankwacin ƙwayar zarra na girman kai, to ranar tashin alkiyama babu shi ba shiga aljanna. To sahabbai da yawa ba su ba fahimta ba, sai wani mutum yana zaune sai ya ce to ya manzan Allah, ai mutum yana son a zamanto tufafinsa mai kyau ne, ko sabon tufafi ko mai tsafta, mutum yana son ya zamanto takalminsa mai kyau ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a, Allah mai tsafta ne, Allah mai kyau ne, yana son duk abu mai kyau. Ma'ana kwalliya ko cin mai daɗi ko shan mai daɗi ko zama guri mai daɗi ko hawa abu mai kyau, ba cewa aka yi shi ne girman kai ba. Annabi ya ce abin da ake ce ma girman kai bakrul haqqi, kin gaskiya, gaskiya ta bayyana, mutum ya san gaskiya ne amma ya ki ansa. Kila saboda me? Saboda wanda ya faɗa masa gaskiya bai kamata ya faɗa masa shi a wajensa, ko wanda suka zo da ita ba su yake so su faɗa ba, wasu yake so su faɗa. Wa ghamdin nas, annabi ya ce da kuma rena mutane, mutum ya riƙa kallon cewa kowa ba shi ba ne sai shi, in ya fito kadai shi ne, amma duk wani yana bayansa. Annabi ya ce wannan shi ne ake ce ma girman kai. Shi yasa ya ku bayan Allah, ya tabbata Allah yanzu cikin bayanin da malamai suka yi akan girman kai, cewa girman kai ya rabu gida biyu. Malamai sun raba girman kai zuwa gida biyu, cewa akwai girman kai da yake ɓoyayye, akwai girman kai da yake bayyananne. Aka ce girman kai da yake ɓoyayye shi ne wanda mutum a cikin zuciyar shi zai ta jin wani taƙama, wani isa, wani buwaya, wani gagare-gagare. Wannan alamu ne girman kai wanda yake ɓoyayye. Girman kai da yake bayyananne shi ne wanda abin zai riƙa tasirantuwa, sai mutum ya riƙa furtawa a baki ya ce kamar mu, irin mu yanzu, sai mutum ya riƙa ji yana faɗa, yana cika baki yana furta, alamu ne na girman kai. Ko kuma ya tasirantu har abu ya riƙa zamantowa a gangan jikin mutum, mutum ya riƙa bayyanarwa a taƙi da ta wajen tufafi sai ya sa saboda takama, ko ta wajen tafiya ma sai riƙa yin tafiya a ban ƙasa ta fuskar takama. Sai shi yasa za mu ga ayoyi mabambanta Allah ke ta bayani innahu la yuhibbul mustakbirin. Wani gurin Allah madaukakin sarki ce inna Allah la yuhibbu man kana mukhtalan fakhuran. Wani gurin Allah ce inna Allah la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Duk irin haka Allah ke bayani bai takama da jin kai Allah baya so.
Shi yasa za ku ga wancan ayar sai da Allah ya ce wala tusair khaddaka, inda kuma ne yake ma ɗansa wasiya, wala tusair khaddaka lin-nas, kar ka riƙa ɗauke kumatinka daga mutane, kai ba kowa za ka yi magana da shi ba. Wala tamshi fil ardi marhan, kar ka riƙa tafiya masa ƙasa kana alfahari, kana takama, kana jin ji da isa. Innaka lan tukrikal arda wa lan tablugha al jibala dulan. Da wata ayar ta ba ka iya tsaga ƙasa kuma tsawon ka bai kai dutse ba. A taƙaice da wannan sai ya nuna cewa girman kai, kamar yadda malamai suka kasa, akwai wanda yake koyayye a zuciya, akwai wanda yake bayyanannen, kila ya tasirantu har zuciyar ta kasa ɓoye shi, sai mutum ya riƙa furtawa a cikin zantuttukansa, ko sai ya riƙa aikatawa a mabayyana a jikinsa ko tafiyarsa ko tufafinsa. Shi yasa lallai ya ku bayan Allah, ya isa har yanzu ya nuna mana girman hatsarin girman kai. Allah subhanahu wata'ala da kanshi ya ce ku nemi Allah ya tsare ku daga girman kai. Haka Allah ya ce ma annabi, kamar yadda yake a cikin suratul Ghafir, Allah ya ce innal ladzina yujadiluna fi ayatillah, masu jayayya akan ayoyin Allah, bi ghairi sultanin atahum, haka nan suke jayayyar ba su da wata hujja da ta je musu. Allah ya ce in fi sudurihim illa kibr, ba wani abu ne cikin kirazansu ba face girman kai. Ma hum bi balighihi, Allah ya ce suna ɗaukar kansu su kai inda ba su kai can ba, su ta alfahari, su ta takama. Allah ya ce fasta'iz billah, to kai ka nemi Allah ya tsare ka daga girman kai. Allah ya ce innahu huwa samiul basir, Allah bai ji ne kuma masani. Allamatu Sa'adi da yake fassarar wannan ayar kamar yadda take a tafsirin Taysirul Karimur Rahman, ya ce Allah sai Allah ya ce fasta'iz, ka nemi tsari gurin Allah. Yace sai Allah bai ce ka nemi tsari a tsare ka daga, sai ba a ko me za a tsare ka ba, sai kawai aka ce ka nemi tsari ga Allah aka shiru. Allah mutum sa ya ce iradatul lil umum, da a nuna ka nemi tsari ga komai da komai, duk wani abin da ya kamata ka nemi tsari gurin Allah, nemi tsari Allah ya tsare ka. Sai ce ka nemi tsari daga Allah ya tsare ka daga girman kai. Haka Allah mutum sa ya ce saboda girman kai shine abun farko da zai kawo da abubuwan da ke kawowa ya hana ka ka ci gaskiya, ya hana ka ka miƙa wuya. Ya ce kuma ka nemi tsari Allah ya tsare ka daga shaidanu na mutane da aljanu. Sannan baya ga haka, idan muka duba Alkur'ani za mu ga Annabi Musa alaihi salam da kanshi sai da ya roki Allah, Allah ya tsare shi kuma daga masu girman kai. Ma'ana kamar yadda za ake son mutum ya nemi tsari daga girman kan kai ya zama ta cikin masu girman kan, haka kuma ake neman ya nemi Allah ya tsare shi daga masu girman kan, don su kansu ma masu girman kan matsala ne a cikin al'umma. Shi yasa Annabi Musa da Allah yake bayani, Allah ya ce wa qala Musa, Annabi Musa ya ce inni ustu bi rabbi wa rabbikum, ina neman tsari daga Ubangiji na da ubangijin ku ya tsare ni min kulli mutakabbir, daga dukkan mai girman kai, la yu'minu bi yawmil hisab, wanda bai imani da ranar hisabi, ranar hisabi ba, ranar alkiyama. Ka sai zama to da wannan sai nuna mana ashe lallai girman kai yana da girman laifi, ya isa ya zama to babban matsala da ake neman tsari daga gare shi, a nemi tsari daga masu shi. Shi yasa malaman tarbiyya, malaman ilmun nafs, malaman psychology na musulunci suka ce asalin girman kai cuta ce da ba ta shiga kowa sai mutumin da da karan kansa yake ganin cewa shi ƙasashe ne. Ma'ana girman kai ciwo ne da ke shiga mutumin da yake ganin cewa yana da rauni, sai ya ɗauko girman kan zai iya cika na ƙasar da yake da ita. Amma duk mutumin da yake cikakke bai da buƙatar girman kai. Ma'ana girman kai wata mutum ne yana ganin yana da tawaya, kila ba za a sai da buƙatar girman kai. Shi yasa mu kalli Annabi sallallahu alaihi wa sallam, misali mafi kololuwa, shi ya fi kowa cika, shi ya fi kowa kai ita, shi yasa baki ɗaya kuma shi ya fi kowa kaskan da kai, shi ya fi kowa babu wani takama, ba wani alfahari cikin rayuwar Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Malamai kuma wani ya ce Annabi sai da ya taka ya wuce sama ta ɗaya, ya wuce sama ta biyu, ya wuce sama ta bakwai, ya ga Sidratul Muntaha, ya gana da mahaliccinsa. A duniya aka ɗaukaka matsayinsa da darajarsa da duk duniya ba wanda ake faɗi bayan Allah kwatankwacin manzon Allah. Shi yasa kowane masallaci a kiran sallah sai an kira shi. Ko a can masallacai nawa ke akwai da ake kiran sallah. Duk wani mai sallah ko bai a cikin tahiyya zai ma Annabi salati. Saboda haka ba wanda ake faɗi kwatankwacin Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Ya je inda kowa bai je ba a duniya, aka ba shi matsayin da ba a ba Kakani kai babu iya tunkara Allah sai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, shi zai ce ya Allah, sannan ayi hisabi. Sannan an shiga aljanna, matsayin manzon Allah ya karama matsayin kowa, inda za a kai shi ba wanda ke irin wannan gurin ko a cikin aljanna. Amma kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam, kalli rayuwar shi, saboda ya gama cika ta kowace fuska, sai ya zama to sauƙin hali da al'umma. Baya sai ya zama na ya ci cikin talakawa, ya sha cikin talakawa, duk mai buƙata ya zo ya gana da shi. Annabi ya kwanta bisa tabarma har ya tashi sawun tabarmar a jikinsa. Ba tashi ce, ta Allah ce. Yasa aya ta zo, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wal mulki kibriya fi samawati wal ardi. Kuma sai Allah ya ce maka sake kama shi, mana ba ta kama za a yi ba. Yana cikin sai Allah ya umarci ƙasa ta kama shi, kawai sai aka ga ya nitse ya yi ƙasa. Annabi ya ce fa huwa yatajaljalu fiha ila yawm qiyamah. Annabi ya ce har yanzu yana ƙasa, tafiya yake yi, kuma ba zai kai ƙasan ba sai ranar tashin alkiyama. Ma'ana yana can, ma'ana ya fasa ta Ubangiji, ya ɗauki siffar da ba tashi ba, siffar Allah ce, ya nemi ya yafa, sai Allah ya nuna masa bari ya nuna masa ba tashi ba ce wannan siffar. Sai aka umarci ƙasa ta buɗa ta tafi. Annabi ya ce har yanzu tafiya yake yi. Annabi ya ce kuma har alkiyama ta tsaya yana ce ya buga wannan guri, ya buga, haka yake ta yi kafin kuma alkiyama ta tsaya ya kuma haɗu da sakamako a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa lallai ya ku bayan Allah, da wannan ne malami ke bayar da wani labari cikin masu ba da labarin mahadin sahabi na Annabi sallallahu alaihi wasallam, bayani ne na Bani Isra'il, wanda kuma bayanin Bani Isra'il wani lamari ne da Annabi ya ce ku yi bayanin Bani Isra'ila, hadithu an Bani Isra'ila wala haraj. Duk malamai sai bayani, mana wani abu ne da ya faru a baya. Yadda lamarin ya faru kuma wani mutum ne ya tashi tafiya, lura da cewa yana da isa ga mukami kila ga, sai ya sa a ɗauko masa tufafin da zai tafiya. Duk tufafin da aka ɗauko sai ce a maida ba shi ba. Sai da aka kawo da shi, sai da aka ƙure, sai ce eh, shi za a sa. Bayan kawo kuma sai ya sa a kawo abin hawa, a kawo dabba. Aka kawo rikakkar dabba, ita ma sai da ya kai wanda ya gamsu da ita, ce ita za a hau. Ya hau ya tako yana gittawa, duk irin talakawa kuma suna ta abin yana burge su. Wanda kuma haka ne ɗabi'a al'umma, duk sanda suka ga wani mutum a cikin wani girman matsayi, sai wannan abin ya riƙa tsawatar da mutane. Wannan ɗabi'a ce ta ɗan adam, ba tare da sun san wannan abin da wannan mutumin ya samu alkhairi ne ko ba alkhairi. Haka ɗabi'ar ɗan adam take. Haka Allah yake ba mu labarin yadda Karuna duk sanda ya fito wa karji ala qaumihi fi zina, ya fito cikin mutanensa, cikin mutane da yawa suka riƙa cewa ya laita lana mithla ma utiya Qarun innahu lazu haziz. Mutane suka kai ina ma muke da abin da aka ba Qarun, ina ma mu ne yana da aka zaka riƙa kallo. Amma sanda Allah ya umarci ƙasa ta kama shi, Allah ya ce faka sabna bihi wa bidarihi al-ard, da shi ne gidan da Allah ya ce sai muka sa ƙasa ta waska da su. Sai gashi kuma fa asbaha allazi tamannaw makanahu bil amsi yaqulun ka anna Allah yusbiru. Sai ga waɗanda jiya su suke cewa ina ma su ne, sai ga suna cewa wai Allah ya ruba mana asiri, ba dan ba ni'imar Ubangiji, ashe mu ma da mu za a hada, da an hada da mu an ba mu, da yanzu wannan kisfewar da mu za a hada. Mana sai yanzu kuma suna ma kansu san barka kenan. Allah ya tsaye. Kaga wannan ke nuna ashe ba yadda suka yi tsammani dan an ba Karuna shikenan ya zama to ya samu ɗaukaka ba. Ashe wani abu ne da aka bashi a nan duniya dan a fitine shi tun a nan duniyar, gobe lahira kuma ya wuce ba gyara. Allah ya tsare. Shi yasa wata hadisi ya tabbata, Annabi sallallahu alaihi wasallam ke bayar da labari. Wani yaro yana shan nono cikin yan jariran da suka yi magana. Yana shan nono sai aka wani mutum ya wuce bisa doki, kayan kilis, bisa kayan kwalliya. Sai mahaifiyar ta ce kai Allah ka sa in ɗana ya girma ya zama kamar wannan. Yaro ne ƙarami yana shan nono sai aka ga ya saki nonon. Sai ce ya Allah ka sa kai in zama kamar wannan. Sai kuma ya sai kuma wata mace ta gitta ana ce mata mazare ce wani ne ana ce Allah kar ka sa ɗana ya zama kamar wannan. Sai ce ya Allah ka sa ina girma ya zama kamar wannan. Kuma annabi ke bayar da labari, hadisi kuma tabbatacce. Matar ta yi mamaki ta ce wani irin ɗa ne wannan? An ga alkhairi an nema masa ya ce mai so, an ga shari an nema masa kamar tsaro. Allah ya tsaye kuma ya nuna shi. Ya ce a'a, waccan wanda kika ne fatan in zama irin shi. Ya ce mutum ne da Allah baya son shi, baya ƙaunarsa. Mana duk wannan abu da ake bai da wani daraja ko ta sisin ko a gurin Ubangiji. Sai kika ce kuma in zama irin shi. In sai ni kuma kada Allah ya sa in zama irin shi. Ce wacce kuma sharri aka yi mata, nagartattan mace ce, baiwar Allah ce ta kware, aka yi mata sharri, aka yi mata, tana da girman daraja kuma.
Kika ce ma'ana ba halin da ta samu kanta na zahiri yake so ya zama ba, a na baɗinin darajar da take da ita wanda ba a sanin ba, kuma sai kika ce kar Allah ya sa in zama irin ta, ni kuma nace Allah ya sa in zama irin ta. To haka lamari yake. Ba lallai ne duk sanda kaga wani lamarin al'amarin mutum a fili wanda ya bayyana sai ka ɗauka lallai shi kenan shi Allah ke so wannan abu, kaga idan ka ya magance kai ma sai ka so shi. Ba lallai ne ya zama alkhairi, ba lallai ne ya zama to hanyar da mutumin dan Allah na san shi ne ya bashi ba. Yana yi wa kai Allah ya bashi ko dan ya jaraba shi, ko kuma ya bashi dan ya yi da cinye lahirar shi tun duniya. A lahira a ce alhaqqum tayyibatukum fi hayatikum ad-dunya wastamta'tum biha fal yawma tujzauna azabal huni bima kuntum tastakbiruna fil ardi bighayri haqq wa bima kuntum tafsukun. Yawa cikin mutane akwai da za a yi musu haka, Allah ya tsaye. Shi yasa to wancan mutumin da ya fito cikin kwalliya din, sai mutane ke tattira ina ma a ce su ne, ina ma a ce su ne. Cikin yana tafiya bisa hanya sai ya ga wani mutum cikin kaya kamar na tsumma. Sai wani mutumin ya tare daidai inda wannan sarkin da al'ummar shi za su wuce. Sai aka riƙa ce mai daga nesa, kai gafara, kai gafara. Sai ce ai ni ba zan gafara ba. Aka ce ka gafara, ce ba zai gafara ba. Aka ce haka, ya ce sarkin nake son gani. Sarki ya ce ya ce kai nake son gani. Ya ce ba yanzu ba. Ce ni kuma yanzu nake son gani ka. Ya ce ba yanzu ba, ya ce a'a yanzu. Sai ce to me ke tafa da kai? Sai ce kuma maganar da ke tafe tsakanina da kai kuma sirri ne. Ya ce ya ce a sai ka sauko. Sarki ya sauko, ya zo kusa inda yake, ya duka wajen kunnensa sai ya ce ka gane ni? Ya ce ban gane ka ba. Ya ce to ni ne mala'ikan mutuwa. Mala'ikan mutuwa ne. Ya ce to alfahari nake nema, don Allah albana sa'a ɗaya in koma gida in yi wasiya, abinda na ci ba na in maida kayan haƙƙin wani in maida musu lamar. Ya ce ai in lokaci ya zo ba a jinkirtawa, saboda haka yanzu tafiya ce. Kuma lamarin kenan aka zare ran ya ɓace, aka ba su su kuma yanzu da ɗaukar gawa da zuwa a yi mata sutura, a shi kuma ya tafi ya yi ma Allah bayani yadda lamarin ya kasance. Ba haka lamarin rayuwa yake kasancewa. Shi yasa duk abin da ake nunawa, duk yadda mutum yake, ko da yana cikin ni'ima, eh abin jin daɗi ne Allah ya ba mutum ni'ima kowace iri ce, ta lafiya ko ƴaƴa ko dukiya ko, amma kada wannan abin ya sa mutum ya yi girman kai, kada wannan abin ya sa mutum ya yi takama, kada wannan ya sa mutum ya riƙa alfahari, ya riƙa jin cewa fa sai mu sai a baiwa ce ta Allah, jarabawa ce ta Allah. Shi yasa baya ga haka ma akwai wata bayani da sau da yawa muna faɗi ko bisa mun bari da mun faɗa, na wani malami da ya kawo a cikin Buguyatul Musulmi, na wani malami da yana zaune wani ya zo gitta cikin irin manyan masu daraja na masu, sai ga bai kalle shi ba. Ya ce kai ba ka gane ni ba ne? Saboda yana ganin irin ya saba sai an bi shi. Ya ce na gane ka ƙwarai ko na gane ka. Ya ce in ka gane ni wane ne ni? Ya ce to farkon ka ne dugon mani, ƙarshen lamarinka kuma gawa ce. Yanzu kuma yadda ake maganar nan da muke yi, cikin cikin ka turoso ne, bayan gida ne. Ce to shi ne sanin da nema, amma baya ga wannan in kuma aka yi wani ne sai kai mun bayani kuma yanzu. Kuma kai abin da ya sai kuma abin da ya faɗa ba wanda yake ba haka ba. Ga to abin da ya nuna masa irin in mutum yana ji a to sauko ji da isa sifa Allah shi, ji da isa kayan Allah. Saboda za na daga abin da ɗan adam bai iya fahimta ba, cewa in ɗan adam ya ɗaukan makansa alfahari a cikin al'umma, zai iya yiwa kuma al'umman da yake ma alfahari yau in Allah ya anshi ransa kuma su ne zai ban makaya, su za su yi hidimar yi masa sallah, su za su yi hidimar yi masa sutura, su za su yi ma'ana lamarin shi kuma ya gama ya ƙare. Kafin wannan dai abin da yake nuna mana ya ku bayan Allah shi ne kaskantar da kai, kamar yadda Muhammad ɗan Hassan ɗan Ali ya ce ma da kada kalbin rikin shekun min al-kibri qat, ya ce babu wani mutum kakaf a rayuwar duniya da girman kai zai shiga cikin zuciyarsa illa da kasabin aqalihi bi qadri ma da kada. Ya ce sai hankalinsa ya ragu daidai bakin gwargwadon yadda girman kai ya shiga. Ma'ana ɗan ƙanƙancin yadda yake ciki, yawan yadda hankali yake cika, yadda babu shi ciki, yadda kuma hankali ya cika. Ya ce kalla zalika au ƙasar, ko kaɗan ne kuma ko da ya yi yawa.
Yasa wasu malamai suke bayani cewa asharru babu, cewa sharri ƙofa ce, ta nan ake shiga, amma ƙofar kulle take. Sai suka ce wa miftahuhu al-kibr, mabudin da shi ake buɗe ƙofar a shiga gurin duk wani sharri ce girman kai. Ina ba abin da ya ce kenan, sharri ƙofa ne, mabudin ƙofar shine girman kai. Da girman kai ake shiga, daga baya duk aikin da za a aikata na asha na ba daidai ba ya biyo baya. Kamar yadda kuma da shi ce dan ya ba ai daga wannan girman kan da yayi sai zama to duk da abin da ya ta biyo ba abin da shi dan ya ƙara yi gaba sai lalace. Yasa in ba da haka ba, mu kalli wani iko na Ubangiji da ya girman kai ya ce a jinkirta mai, aka ce an jinkirta ma, kuma yana da buƙata, kuma Allah ya nuna za a amsa, sai nuna yanzu buƙatar dama da mana da ne cewa na tuba, kamar yadda Adam da suka yi ci itaciya suka ce sun tuba, Allah ya ci tuba su. Shi ma yanzu da ya girman kai da ce Allah na tuba, da sai a shi sai ya nemi a jinkirta masa, sai bai gano ba saboda hankalin ya ragu, girman kai ya riga ya rufe ta, sai ce yanzu alfarmar da yake nema ka a anshirin shi yanzu rayuwa yake so ke so. Sai aka jinkirta mai, sai ya tafi rayuwa za ta ƙara tsawo kuma zai ta tafiya cikin tsinuwar Ubangiji. Shi yasa fakhruj min hafa innaka rajim. Allah ce fita kana abun nisantarwa daga rahama. Tun daga sanda aka la'ante sai ya zama to baki ɗaya cikin tsinuwa yake. Shi yasa kowa in zai ma kusanci Allah sai ya ce nemi tsari daga Allah ya kare ka daga shida. Karatun Qur'ani nemi tsari daga Allah ya kare ka, sai zama to haka haka lamarin yake. Sai kuma Allah ya tada alkiyama, shi ɗaya yi daga ganin bayuwa da lalacewa. Da shi da kuma duk waɗanda ya ribata ya ja. Fatan mu Ubangiji Allah madaukakin sarki ya tsare mu, ya sa ba ma cikin wanda shi dan zai ribata. Muna roƙon Ubangiji Allah madaukakin sarki ya tsare mana imanin mu. Muna roƙon Ubangiji rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Rabbana alayka tawakkalna wa ilayka anabna wa ilaykal masir. اللهم اجعل اجتماعنا هذا اجتماعا مرحوما ولا تفرقنا بعده تفرقا معصوما ولا تجعل فينا ولا معنا ولا بيننا شقيا ولا محروما. وقوموا الى.